Shaf shaf, a gashi yanzu Allah ya taimaka, misali za mu ce a wannan damba na mota yaranka gashi Manu ya yi nasara ya fito, amma kuma Bahagon Zayyanu shi kuma ya dan samu tangarda a wannan damba nasa da suka yi. Me zaka ce wa al'umma?
Eh to gaskiya al'umma na ƙasa ga baki ɗaya su dambe. Muna nan dai Kano muna bakin ƙoƙarin mu, kuma muna ganin masoyan mu da wanda ba su san mu. Kuma dambe ta nuna muna halacci daga farko saboda yaran mu gaba ɗaya su huɗu ne. Amma gaba ɗaya guda biyu suka yi to sun kawo kwata final yau. Bahagon Zayyanu da Manu. Kuma Manu ya yi dambe, Manu shi ya fara yin dambe, Allah ya ba ya nasara ya yi kisa. Bahagon Zayyanu ya zo dambe, Allah ya sa an buge shi. To kuma komai na Allah ne, har yanzu dai ba mu cire ranmu a mota.
To yanzu ya kake gani? Kana ganin har yanzu kana da hope ɗin yaranka za su iya ɗaukar wannan mota?
Har yanzu ina da hope ga magajin garkuwa Manu ba. Manu magajin garkuwa. Har yanzu ni ina da hope gare dan ni yanzu gaskiya.
Ba ka ganin cewa akwai su bare-bare su mola-mola duk wannan ba sa faɗan ma da gaba?
Gaskiya wannan ne duk ba su haɗan man da gaba. Saboda yaron na yanzu shi ya gaji garkuwa gaskiya. Eh, shi ya gaji garkuwa.
Kana ganin don masu ɗaya da garkocin da babu wani bambanci?
To gaskiya dan su akwai ɗan bambanci kaɗan. Da yake garkuwa ya yi tsohon dambe, garkuwa ya yi sanin mene ne dambe. Amma shi ma yaron gaskiya mai dambe ne.
Eh, yanzu da kana ganin cewa kana sa rai da wannan mota?
Gaskiya ni ina sa rai, da yake dai yanzu cikin yan damben Kano na gudu ma da gaba ɗaya ni ne babba a Kano gaskiya. Duk yara ne. To ni har yanzu ina sa rai na ga wannan mota yan Allah ya.
To yanzu za a sa kuma damben mota na manya, kana ganin kai ma za ka motsa ka shiga cikin wannan dambe ko babu kai ciki?
Eh to gaskiya da ni. Amma damben mota da za a yi na manya to ina sa ran da ni kuma wataƙila ba da ni ba. Amma akwai damben da Ɗan ya samu na wannan satin kuma.
Eh, na AA Zaura. To kana ganin kana sa rai a wannan damben ko kuma?
In Allah da ina sa rai.
To kana sa rai zaka zo na uku ko na biyu?
In Allah da ina sa ran zan zo na uku ko na biyu.
A to shikenan, ka haƙura da na ɗaya kenan, ba ka sa ran zaka zama na ɗaya.
Eh to gaskiya.
To ka haƙura da na ɗaya?
Ba haƙura ba.
A to ai ka ce.
To duk yan nan da suke nan. Duk yan nan da suke ciki. Gaba ɗaya kowa na sa bugewa, kowa ya sa buge.
To amma kuma ai na ji kai saurin gibin ka haƙura ka ce kawai kai na uku zaka zo.
A'a ba haƙura ba.
To na to amma ka da
wannan Allah ta zai na biyu ko na ɗaya.
A'a to har yanzu da aka ne kake. To shikenan ba komai shago shafshaf, mun gode kuma mun ji kamar yadda kai magana da yaranka a cikin wannan guri, kuma kai ba ga dabbar da zaka yi, za mu dan je kuma gurin Manu shi ma mu ji me zai. To Manu, yanzu gashi Allah baka nasara ka fito a wannan damba da aka yi na quarter final a damban motar nan ta jihar Kano, kuma gashi abokinka shi ma da ya fito Bahagon Zayyanu kuma Allah bai bayi nasara shi ya wuce ba. Yaya kake gani? Kana ganin kana sa rai a wannan dambe in an zo gaba zaka iya zuwa na biyu ko na uku? Ya kake tunani?
To wannan yi Allah ne dai da abun da ta kasance haka za ta kasance.
Eh, ka daga murya. Eh.
To
Kaga dai yanzu ma ni gashi ka fito semi final kuma akwai maza a gaba, ba wanda yake firgita ka a wannan mazan da kake gani?
A ba suwaye.
Eh?
Suwaye.
To akwai fa mola mola, akwai bare bare.
A do hanya ce.
Eh?
Do hanya ce.
Me kace?
Do hanya ne.
A do hanya ce. To Manu, to shike da kada kai wato yanzu kana ganin cewa kana sa rai zaka zo na biyu kenan ko na uku ko? Ko na ɗaya kake so?
A ni guda ɗaya nake so.
Na ɗaya kake so ka zama? Eh, kake so ka ɗauki mota? Eh? To shike da Manu, bari ƙyale ka ne da kake. To wasu ya su muku addu'a saboda kana sa ran zaka ci wannan mota. Ko? To shike da Manu ba ko. To Lagada, wato mun ga a wannan damba na mota kuma kan mun ga cewa tun daga farko da ka fito ka yi ƙoƙari ka taho round na farko, na biyu a zuwa na uku, amma dai a ƙarshe kuma wato mun ga cewar damban ga inda ta kasance ma. Yaya wannan wasa naka na ƙarshe da ka buga, wannan wasa naka na ƙarshe da kai da Autan Bagon Mai Maciji, ya wannan wasa ya kasance? Kuma muna ganin mutane suna ganin wannan yaro ne gashi ana zuwa zaka take shi ka bige ka tsallake ka wuce, amma muka ga wasan ya zo da tangarɗa. Ya aka yaka?
Eh gaskiya dama dan ba haka take ai.
Na'am.
Zaka ƙoƙari zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, ƙarshe a na ƙarshe a buge ka. Ya danganta yanayin tsayawar da yaron da tsayawa ta da tashi ba ɗaya bace ba. Shi ayya da masu gida da suke taimaka mai da kuma wasu 'yan abubuwa da sauransu wanda dan ba kuma tana buƙatar wannan abu.
To kai yanzu kana ganin a ɓangaren ka babu wanda suka tsaya ma, wanda suka dan taimaka ma a damban?
Gaskiya dai tun da na fara damban gasar nan babu wani da zai ce ga abu ka shafa ko kuma ga laya ka saka a jikinka. Ita ma damba tana buƙatar haka. Kawai dai in na shigo damba ni zan gaya baba ta na tafi.
Mama na tana Saudiya, zan mata waya in ce mata kawai ta dafa ɗakin Ubangiji, ta gaya mata, ta gaya Ubangiji cewar Lagada zai dambe, Ibrahim zai dambe, Allah ya bai sa'a. Kawai zan shigo filin dambe kuma cikin ikon Allah in gana ci.
To Lagada, da kuka taka damba da wannan yaro, ana ganin cewa dan mai tsitsi ne, kuma a baya gashi sai muka ga cewa kamar dan shafar ka yake, amma sai muka ga cewa ka kasa jure ka ɗauki wannan shafar da yake ma. Ko na bayan filin da suke ganin wannan shafa ce, kai kuma me kake gani a idanka?
To ai kar ka manta, shi fa na bayan fili yana kan benci. Ni kuma na wuce wannan, na shiga farar layi. Lokacin da na shiga farar layi da na kan benci ba ɗaya ba ne ba. To lokacin da ya taba ni na cinye, ya ƙara duka na cinye, na uku na ji ban cure ba zan cinye ba. Ya ƙara zabgan a gindi na ga na cinye, ya ƙara bugan a gindi na ga gaskiya kwanciya ta fi alkhairi.
To akwai kuma wani coach ai a baya wanda yake cewa kai ka tsaya ka jure ka jure, me yasa baka tsaya ka jure ba?
To ai ko shi da idan ba aka buga baya tsayawa.
Au, in an buga mutum ba zai tsaya ba kenan.
A ya danganta yanayin tsayawar, wani ma aka buga mai fita yake da gudu, wani kuma a wajen ya faɗi. Ni na gudu na dawo, na ƙara guduwa na dawo, kuma cikin ikon Allah da ke wanda nasara kuma an buge ni. To amma akwai wasu 'yan damben mu na arewa, wasu daga cikin suna cewa wai kuɗi aka ban, kuɗi aka ban, kuɗi aka ban. Ni ba wani wanda ya bani kuɗi, shi Ubangiji ya rubuta abinsa. In ka tafi kana kan hanya, wani kuma a hanya ya kwana, wani a tafi ya kwana. To kawai cikin ikon Allah lokacin wasa na da ya
Wato kai dai kayi tsayi kana tafiya, amma kuma shi yaron kana ganin cewa shi kwana yayi akan hanya.
Ko ni har ga Allah ina tunanin yaron zan iya buge shi. Ko dan ban ko iya zan iya buge shi. Amma gaskiya da shi na da nashi ba ɗaya ba ne ba. Amma cikin ikon Allah, Allah ya bani
Misali ma'ana ka ce da cinka da nasa ba ɗaya, wato ka fi shi yawan cin abinci ne ko ya fi ka yawan ci?
Gaskiya ina cin abinci, kawai jikina ne a haka. Kawai da ya fi ni tsayawa akan abin, ya fi ni mai da abin sana'a. Kuma kawai na mai da abin ne kawai saraha in zo in buga in tafi. Saboda gida ma ana magana daga wannan lokaci in daina dambe, in daina dambe. Tun suna wannan suka da suna cewa dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amma kuma to mun ga ka cashi a damban sosai fiye da wanda duk nake bayan fili zai ga wannan cashiya da kai da waya kake ji a ranka bayan an buge ka?
Gaskiya na ji daɗi akan abin da ya faru, tunda Ubangiji ne ya rubuta, kamar yadda ni dai alfarmar da nake nema, kamar yadda ciyama yake cewa akwai wanda za a ba na dressing, me best dressing da me duniya ta gani, duk wasa ina canza dressing dina, in fito in canja, ina so a duban wannan abun nima a ban kyauta ta kamar da za a ba kowa, kamar da za a ba kowa. Nima ina buƙatar nima ciyaman ya duba da kuma jama'a ko ya alƙalai. An cire ni daga dambe a cikin mutum 90, na zo a cikin mutum 9. An cire ni a jiya, da Allah a duba a ga abu nima dai ya kamata a ce dai.
To yanzu Lagada, bayan wannan damba na gasa da kuka gama yanzu misali, kuma dama kun taba damba da wannan yaro ne wanda ya cire ka?
Gaskiya mu taɓa damba da shi ba.
Sai wannan na gasa.
Sai wannan na gasa.
To yanzu bayan gasa, wannan fansa taka zaka biyo ta ko yaya kake, ko ka haƙura?
Ina dambe har gobe ne, ko ya fito zan kama shi.
Zaka kama shi?
Zan kama shi.
Kuma kana ganin cewa zaka ɗauki fansarka?
Ƙarfin ikon Allah.
To yanzu me zaka ce wa jama'a wanda suke ganin cewa kuɗi aka baka ka janye?
Suke ganin cewa kuɗi aka bani, in mutum ya tunanin kamar damben wasa ne, zai iya tuɓa rigar sa ya zo shi ma ya buga ya gani. In za a bashi kuɗi shi ma ya janye. Amma ni har ga Allah ban ko cika ba.
Ba ko cika ba.
Amma dole nake tunanin kuɗi aka bani tsakanin da shi kawai Allah ya isa. Amma ni dai har ga Allah ba abin da aka bani.
To Lagada kenan.
Sannan kuma ina magoya bayana su yi haƙuri akan abin da ya faru. Ne rawa ne rawa ne rawa tana kai mun. Na yi rawa jiya da ƙarfin tsiya amma bata kai mun ba.
Bata kai ma ba. Wato ro ce kai baka yi ta a daidai ba kenan.
Na yi rawa a daidai, na yi jijjiga, dan ban taɓa jijjiga irin ta jiya ba. Ashe kiran ya yaron ya mun.
Wato kiran ya ma.
Kiran ya yaron.
To da ka riga ka shigo fili, wato da yadda ke ka me ka dinga gani ne, ko kuma dai kawai dai jin
Kawai dai na je golo na da ciki da kuma sauran kayan ciki na suna juyawa.
Suna juyawa. To gargada, mun gode.